صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبيوم العذاب جاءت جيوش خلدوها وقد بغى الخلداء.
صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء. هم يهود هوازن والأحابيش قريش وبئسة الخلفاء.
صل يا ربنا وسلم على من
هو للخلق رحمة وشفاء.
والنبي الأمي لو جاء أهل الأرض حربا ما اختل به الرجاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة.
وعلى الله أن يمكن هذا الدين حتى تستخلف الخلفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وهو الله وحده وله الحمد حتى المعاد هذا الوفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
غير أن الأصحاب
Na'am. Ana kiranta Gazwatul Ahzabi, yaƙin tattarkuwa. Ana kiranta Gazwatul Khandaki, yaƙin ganuwa, saboda ganuwar da aka haƙa a cikin garin Madina. To, dalilin kiranta yaƙin Ahzabu shine saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi kunce Qurayshawa da Yahudawa da wasu ƙabilu irin ƙabilar Bani Gadfana da makamancinsu sun nemi su ainihin haɗa kai ga Ƙuraishawa. Asali wanda suka fara zuwa Yahudawa ne, sai suka fara zuwa wajen Ƙuraishawa suka ce, kai ko ku zo mu haɗa kai. Suka tafi Makka. Banin Nadir, akwai ƙisarsu daban. Banin Nadir wanda annabi ya haɗa kai da su, Banu Ƙainuka, Banu Nadir, Banu Ƙuraiza. Waɗannan ƙabilun Yahudawa su ne uku da suke zaune a gefen Madina da wani ɓangare nata tun kafin zuwan musulunci, kafin zuwan manzo Allah. Suna tunanin daga cikin su annabi yake. Da annabin ya zo suka gaba daga cikin su yake ba, sai suka ƙi bin sa. To sai annabi ya alƙawari da su na zaman lafiya, kuma suka warware ɗaya bayan ɗaya. Ƙainuka ta fara warware alƙawarin ta, manzo Allah ya kore su daga Madina. Akwai dalili mai yiwuwa wata rana an zo kissan ba sosai za mu fuɗa ta. Banun Nadir suka warware su ma annabi ya kore su. To shi shugabansu shine wanda ya tashi kafa da kafa, ko wai dan a haɗa ba, ya tafi can Makka ya ce ku zo mu haɗa kai, mu zo ku musuluncin nan ya dame ku, mu ma ya dame mu, a haɗa kai a tumɓuke shi. Suka ce to kafin ka ba mu labari, mu ne akan gaskiya ko Muhammadu ne akan gaskiya? Kaga shi ban muwahhidi ne, addininsa tauhidi ne, yahudanci ne, su kuma nasa shirka ne. Suka tambaye shi, mu ne akan gaskiya ko shi ne akan gaskiya? Sai ya ce da su, suka ce ha, ai ku ne akan gaskiya, mutumin da kuna tare ya raba zumunta, yayi kaza yayi kaza, ai ku ne akan gaskiya. Shi kenan. To shine aka haɗa kai, shine aka har haɗo ƙabilu su Banu Gadbana da makamantansu, aka ce to a zo a je a yaƙi manzo Allah. Musa ake ce masa Ahzab, dalili na farko kenan. Aka tattaro aka taho, kuma hanya da aka taho labari ya zo manzo Allah za a zo a yaƙe shi, shine sai ya nemi shawara ya za a yi a fita a yaƙe su kamar yadda aka yi Badar da mun da Uhud da sauransu, ko ya za a yi? Sai Salman ya ce ai ba mu da, mutane suka ce ai ba mu da yawan da za mu yi, aka rasa yadda za a yi, ba mu da yawan da za mu tunkare saboda sun yi jam'i mutane mutane kabilu, ya za mu iya yaƙan su gaba ɗaya? Sai Salman ya ce mu aka fi ƙarfin mu a garin mu, ga yanda muke garin mu muke zuwa mu kewaye. To sai aka je gefen Madina, akwai wurin da gidaje ne da duhuwa da gonaki, ba za su yi shigowa ta nan ba. Sai aka ce to a kyala nan da duwatsu. Ko wajen da kuma hanya ce ta shigowa Madina, ce to a je nan wajen sai a gine. To shine aka zo aka fara haƙa shi, kuma to nan ganuwar shi sa ake kiran yaƙin Gazwatul Ahzabi. To shine yake cewa wa biyawmil ahzabi, yawmil Gazwatul Khandaq, wa biyawmil ahzabi ja'at jiyushin. Ice a ranar yaƙin Ahzab rindina da yawa sun zo, khaladuha, wanda suka caccakuɗa wannan rundunar da wannan kabila da waccan kabila. Wa qalbagal buga wa qalbagal khulada, kai waɗannan masu cakuɗe cakuɗan ƙabilu don su yaƙi annabi sun yi zalunci, sun yi ta'addanci. Hum yahudu, ko akwai Yahudawa, Yahudawa nan Banin Nadir ne, su ne akan gaba.
Wa Hawazinu, akwai ƙabilar Hawazina. Wal Ahabishu, akwai Ahabish. In an ce Ahabish ana nufin haɗakar ƙabilu waɗanda suka zo wajen manzan Allah, wajen suka zauna a Madina, a Makka, amma suka yi haɗin kai da Ƙuraishawa cewa za su taimaki juna, su ake kira Ahabish. Sannan Ƙuraishu da Ƙuraishawa, shi Yusuf da ya ce bi isatul khulafa'u, ce Allah wadaran wannan haɗin kai irin yadda ake a yanzu kenan. Wai America ce take da haɗin kai da Ingila da kuma ƙasashen musulmi irin su Saudiya, da wai ana ce wai su ne ƙawayenmu, ai mun kai wa ƙasar Iran hari saboda kare interest namu kuma da ƙawayenmu. Kaji iskanci, wai musulmi za a kai wa hari. To abin da dama ake kenan, Yahudawa su ne in dai kaga an fara haɗin kai a murƙushe musu, to Yahudawa ne suka ɗauko abu. Kamar yadda wannan tarihi ne ke maimaita kansa, wai a haɗa kai da haka aka yi zamanin Saddam Hussein. Kar ma wani ya ce ko yan Shi'a ko a'a, zamanin Saddam Hussein ma haka suka yi. Amerika ta ɗauko runduna da ƙasashen duniya, aka haɗa kai da musulmin su Saudiya su waye, aka zo aka ce ai ya haike wa Kuwaiti, don haka a zo a kai mai hari. Shine aka yaƙin Gulf na ɗaya, yaƙin tekun fasha na ɗaya. To wannan duk alama ce ta lalacewar jagororin musulmi, ƙasashen musulmi, kuma sun koma asarin jahiliya na farko. Wannabi al'ummi, shi kuma annabi al'ummi, annabi wanda yake baya rubutu baya karatu. Lauja a ahlul ardi, duk da ana fassara ummi da kuma ainihin a mutumin Makka, saboda ita ake ce mata Ummul Qura ko al'ummi, kamar da Allah yake cewa huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan, to shi ma ummi ne irin su. To amma ita ummiya kamar yadda ake faɗa, idan tana zamowa illa ga mutum, to amma ga manzon Allah sai ta zamo ado ne a gare shi. Saboda me? Baya rubutu baya karatu, amma ya zo da ilimin da ya gagari masu karatu da masu rubutu har ila yawmil qiyamati. Shi yasa sai zama ummi shi a haƙƙin manzon Allah ba zagi ba ne, ba kaskantarwa ba ne, isa ce, isa ce. Saboda me? Saboda ya gagari masu ilimi, ya gagari masu karatu. Domin ƙur'aninsa da ya zo da shi gashi har ila yawmil qiyamati ana cire abubuwa ana ƙara. Sannan abu da ya zo da suna ahadisu da mu'ujizatu da maganganu, har gobe dirasarsa ake ɓaɓɓago ilimai a ciki. Shi yasa sai ya zama na mu'ujiza shi a haƙƙinsa. To wannan kenan. Shi wannan biyul ummi law ja'a ahlul ardi, da ahalin ƙasa kakaf ɗinsu za su zo harban suna masu yaƙin sa, maktallafihi raja'u, ƙaunar da yake wa Allah da fatan da yake da shi wajen Allah da ba zai ƙasa koyaya ba. In ce ikhtalla shaw abiya dan saraya, to zuciyarsa da raja'insa ba zai taba saraya daga makamin shi ba, saboda ƙarfin imanin shi da Allah. Duk abin da kaga manzo Allah yayi na dabara sai dai yayi shi saboda waɗanda yake tare da su. Saboda mukamin la haula wala quwwata manzon Allah shine a ƙololuwarsa. In an ce la haula wala quwwata, babu tsimi, ba dabara, ba ƙarfi, illa billahi ali, sai ga Allah. To manzon Allah ƙololuwarsa kenan, shine ƙololuwar mukamin tawakkali. Law annakum tawakkaltu ala Allah la razaqakum. To amma tadbiri tsari ne na Allah ya tsara, dan haka sai an yi shi. Saboda haka annabi sai ya bi wannan. Shi yasa annabi ba abin da ya dame shi ko, saboda Allah ya masa alƙawari, wa adallahu an yi makina hadha addini, Allah ya masa alƙawarin zai makanar da wannan addini ya tabbatar da shi hatta tustakhlafa al-khulafa, sai an halifantar da halifofi halifofi halifofi. Da zama kai magana halifofi na sufanci ko, to kuma wannan halifofi, wa adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minkum wa amilus salihati ko la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadi lahum wa la yubaddilannahum ba'da khawfihim amnan. Amma sharaɗin me? Ya abuduna ni wa la yushrikuna bi shay'a. Shine sharaɗin, za su bauta mun ba za su yi shirka da ni ba. An gane? To wannan shine ma'anar abin da ya ɗauko a nan. Kuma Allah ya cika masa alƙawarin, shine wa fallahu wa'adahu wa lawul hamdu. Allah ya cika masa alƙawarin domin sai da tarwatsa kowa, kuma ga addinin ya zo mana mu ma gashi.
Wa hattal ma'ada hazal wafa, kuma har iruwa koma wannan alƙawarin yana nan zai tabbata. Shi sa duk taron da za a yi musulmi kar ka ji wani tsoro. Amurka ce, wane ne masu makaman nukiliya, ba abin da zai faru wallahi. Kuma wallahi sai musulmi sun yi nasara. In ka ga musulmi bai nasara ba, bai sa abin a zuciyarsa ba. In ka lura da wanda suke ta faɗuwa din yanzu, ba su sa yallai sun ba da kansu ga Allah ba ne ba. Duk da sabawan mu da aƙida da mutanen na Ali, suna yaƙin ne da shahadar, suna neman ta tsakani da Allah. Shi sa ba a nasara da su. Amerika duk ƙarfinta da makamanta gashi an zo an buga kuma an rasa yadda za a yi da su. An rasa yadda za a yi da su. To suna yi dan Allah ne. Dan Allah suke abun. Kuma mutum kullum shahadar nan yake nema. Allah ya bashi shahada ko? To ba sa haufinta. Kwalliya ce a wajensu. Wannan kenan. Gaira annal ashaba zadu diraban, sai dai sahabban manzon Allah ba su kai mukamin ba, sai suka ƙara iddirabi, wato raurawa a cikin lamarin. Isbadalin nifaqi da'un aya'u, lokacin da wata cuta mai wahalar, nan ce aya'u abu mai gajiyarwa, da'un aya'un cuta mai wahalar da magani ta bayyana lin nifaqi a cikin munafikai, ko daga munafikai sai wannan cutar ta dinga bayyana. Ko handaku haulahum, da Allah yake cewa ko ya ayyuhallazina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan, kan azo rihan wa junudan lam an Allah yana cewa iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, sun zo muku ta gaban ku, ta bayan ku, ta sama da ƙasan ku. Wa iz zagatil absaru, lokacin da idanuwa suka karkace, idanuwa yana tsubur tsoro. Wa balagatul qulubal hanajir, zuciya ta zo har makogoro, kinaya ce kan tsoro. Ka san mutum ya tsorata ji zaka zuciyarsa kamar ta fito ta baki, to shine kinaya ce ta balaga. Izagatul balagatul qulubal hanajir wa tazunnuna billahi zununa, har aka yi wa Allah zace zace ba zai ma ba mu nasarar da ya alƙawari ba. Har wani daga cikin sahabbai yana cewa a daga munafakai ma, a ka ji Muhammadu ya nemi mana alƙawarin Kisra da kai, amma yanzu gashi ɗayan mu bai iya fita zuwa yin kashi a bayan gari. Haka ya faɗa ko? Shine wata zunnuna billahi hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzulu zilzalan shadida. Anan ne fa Allah ya jarrabu mu'minai, aka girgiza girgiza mai girman gaske. Amma tattarkiyar da suka to bayan an haƙa ganuwar, aka zo aka tsare su. To akwai kabila guda ɗaya Banu Qurayza da bata tawaye wasu kuma suna daga baya a cikin Madina, can gefen Madina a ƙauye. Kwana wajen 20 da wani abu ana tsare. To kwanaki da suka fara turawa sai ya ga ba nasara, ko ya dan haɗa ba, sai ya zagaya, sai koma wajen su, ya same su, ya buga ƙofar su, ya buga, suka ce kai ba za mu buɗe maka ƙofa ba. Shugaban sai ce wallahi ba zan buɗe maka ƙofa ba, shu'umi ne kai, duk abin da ya zo maka to a shu'umanci ne. Ya za a yi? Ce wallahi ka buɗe mu. Ce yayye da ce buɗe, ce to ka san Balarabe shi kuma da mutanen da masu wannan da dai ba Yahuda ne. To wato na zo ƙofar gidanka saboda kan na ci abincinka, hatta la akula jashisha taka, kan na ci wannan katon kwanan abincin naka, shi yasa ka rufe. Kuma da ya ji wannan kawai sai ya buɗe masa ya shigo. Ce me ka zo? Ce layi na zo maka da girma ne, da Larabawa gaba ɗaya suna hannuna yau, ka zo mu haɗa kai, girma ya zo, muka kada Muhammadu mu ne da eriyan nan gabaki ɗaya. Ce wallahi ba na yi alƙawari da shi kuma ba abin da na gani daga shi sai yayye da shi da ƙyar. Daga ƙarshe ya samo kansa, ya ce ku warware alƙawarin ku. Ci duk abin da ya same ka idan aka in dai ba a yi nasara ba cikin ku zan da abin da ya same ni ya same ka. Kuma ƙarya yake masa. Aka tashi sai kawai ya ce masa to ya za a yi? Ce kawai ka warware alƙawari kai ma ka fito. Manzo Allah sai ya turo da mutanensa, Sa'adu dan Mu'azu, Sa'adu dan Ubadata, su Abdullahi dan Rawata, ya tim ce ku je can ku same su, mun ji labari kamar sun me yake faruwa. Ce idan labarin gaskiya ne to ku shiru sai kun zo za ku gani, in kuma ba gaskiya ba ne tun daga waje ku ta kwaramta mutane. Shine suka je, suna zuwa suka tarar da suka zazzage, suka gaggawa annabi magana ma a wajen. Ɗaya daga cikin suna ga Sa'ad dan Mu'azu ne zazzage, suka zazzage shi. Sai na gona wanda ya ce rabu da su, rabu da su, Sa'ad dan Ubada, rabu da su, kaka zage su, abin da ke tsakanin mu yanzu ya wuce ma ya zagi.
Suka ga annabi, suka ce masa ai alƙawarin nan ai sun warware alƙawari kamar yadda a ƙabilun wane da wane suka haka ne. Sun Allah ya ce ku yi bishara. Kaga sanda fa ake cewa abokan gabanku sun warware alƙawari, manzo Allah shi ce ku yi bishara ya ku mu'minai, alamun nasara ma sun karu. Kai kuma anan zaka ga alamun tsoro ko. To shine mukamin annabin wanda ba a riskarsa a ciki, sallallahu alaihi wasallama. To shine abokan gaba suka fito ta baya, suka fi shine izja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, wa'ancan ta sama, wa'annan ta baya. Sun tsoro yayi yawa, abubuwa da yawa sun faru. Wa atawhum min fawqihim wa min fawqin min tahti fal absaru zagat wa haratil hawba'u. Kamar ayat can ya ɗauko mai da ita a waƙe. Sun zo musu ta saman su da ta ƙasa, fal absaru zagat, idanuwa sun karkace, wa haratil hauba'u, ruhika al hauba'u ana cewa ruhi, ana cewa kuma wajen da ruhi yake a jiki, haka Laraba suke kiran shi. Harata ɗimauci wada alil birazi amru. To an yi wannan kwanakin 20 da wani abu babu a yaƙi ba, sai dai harbo kibau. A nan ne aka samu ɗaya daga cikin sabon na ga Sa'ad dan Ubada ta yana bayan aka harbe shi bayan Ahzabu, bayan shekara ta 5 ce, bayan daɗewa ya rasu, ba daɗewa ya rasu. Kuma shi ya musu hukunci su wani Ƙuraiza, aka ɗauko shi bai da lafiya. Fabara bizil ifari Abu Sibdaini afwan wada alil birazi Amru dan Abdu Wuddin shine ya fito ya ce a fito ai mubaraza, fito na fito. Wa hal yabruzu illa min ash-shaqi shaqa'u. To dama wa yake fitowa ya fito da bandan Allah an ba shaqi ba? Eh, irin wannan ai ba ta fitowa, shaqawa ba ta fitowa sai daga shaqi. Fabarahu bi zulqi fari Abu Sibdaini, sai Sayyidina Ali ya fito mubaraza da shi da zulfiqar ɗin shi, takobinsa mai kai biyan nan, takobin annabi ne ya bashi, ya ce riƙe wannan na baka ka dinga yaƙi da ita. Shine laisul ma'arikil a'da'u, Sayyidina Ali kenan, zakin mai daka, mai yin sufa ya daki mutum a cikin fagen yaƙi, shine Sayyidina Ali. Sai ba khairul wara bi kafi Ali, takobin manzon Allah tana hannun Sayyidina Ali. Ce laisa shay'an tuqwa lahu al-ashya'u. Kai, ba fa komai ake iya tinkara ba fa, ga takobin manzon Allah ga Ali, ce ina ba a tinkara wayannan abubuwan guda biyu. Wa atan nasru bis saba, daga ƙarshe nasara sai ta zo bis saba, da iskan nan da take zuwa da asusuba ta gabas, ta ce rihu saba, daga gabas take tasowa. Wajunudin, da kuma rundunu lam yarawha, da basu ganshi ba. Shine Allah yake cewa iz ba arsala alaihim rihan wa junudan lam tarawha si'at bi al'ada. Wannan iskar da ita ce Allah ya, ko kuma a ce abokan gaba ransu ya bi irin, saboda duk abin da suka kwanaki wajen 20 da kusan 8 a banza ta tashi. Ko zalzaluhum, iskan nan ta zo da iskan nan da wannan ainihin rundunu na Allah suka zo suka girgiza ƙasa. Hajat warihu hajat, iska kuma ta zo ta motsa. Fa kullum kowanne kufi at kidrahu, tukunyan da yake dafa abinci ma a gefen yanda ya sauka, iska sai ta kife, bai sai dora tukunya ba, to ba abinci na. Wa kharral khiba'u, darbukarsu ko kuma a ce ainihin haima da suka kafa sai ta dinga faɗuwa. In ka kafa sai iska ta zo ta kwashe ta. Shattatan lawo shamlahum, Allah ya tarwatsa taron su. Fatawallo, suka juya, misla ma sara, kamar yadda algusa'u, burtaci, diddiga, karmami yake tafiya fisiyula a lokacin da ruwan kwaranye ya zo. To haka Allah ya kora su. To abin akwai darussa da yawa da suka faru a handakun nan wanda ya kamata mu tsaya mu kalle su da yawa ko mu bayanin su saboda muhimmancin su. Shi handakun nan bayan an gama an kore su da a koma wannan nasa ana korar su, manzo Allah sai faɗi wata magana ya ce daga yau ɗin nan sun daina yaƙan mu, sai dai mu mu yaƙe su. Min al'ana la yaghzuna nahnu nagzuhum nahnu nasiru ilayhim, haka manzo Allah ya faɗa. Daga yanzu mu za mu dinga, ba a sake ba kuma.
Su ɗauko kafa su ya saki manzo Allah kamar da suka to a Uhudu, ko aka to su irin waye da sauransu, Uhudu da Gazwatu Badr na biyu da aka yi da sauransu, aka zo kuma wannan ce daga yau an daina. To shine ko ana nan sai fatahu Makkata ma. Duk sauran yaƙoƙunan sai dai a bi su. Domin bayan wannan an zo an yi sulhul Hudaybiya, daga sulhul Hudaybiya kuma ba a sake yaƙi ba, sai manzo Allah ne ya dira a gidansu da suka warware alƙawari. To farkon fara yaƙin da aka fara, da aka zo aka yi wannan shawarar, Salman al-Farisi ya ce a yi tattarkiya, khandaku, a yi ganuwa. Ana haƙan, manzon Allah ya rarraba. Salam. Ya rarraba ƙafa 10, ƙafa 10, zira'i 10 ko 30, za a ce mutum 10 ku haƙa. To sai a ta ba su su ta haƙawa, a ta ba su su ta haƙawa. Kwanaki aka yi ana haƙa kafin su ƙaraso a gama haƙawa. To a nan, a wannan me?
Bau. Bau.
Me yake? Ba a nan ya batta ba. Ka gane? Aka haƙa sai su haƙa. Kwanaki aka yi ana wannan haƙan. Shi wannan haƙan da aka dinga yi, manzo Allah sallama ya nuna mu'ujizozi da yawa a cikinsa. Daga mu'ujizan da manzo Allah ya faɗa, akwai sau biyu ana samun dutse na fa. Akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya aka masa ruwa, ya yi tofi a ciki, ya zo ya rarrafa mata wannan faɗin a ƙarƙashin ƙasa, ƙaton dutse an kasa fasa shi, ya yayyafa masa, ya ce ku buga. Da suka buga ta zo inda ka san cewa kalkasi bi kai ka ce tilin ya shi haka ta zama. Suka ce sai da ya tofi, ya tofa abin da Allah ya so, ya yayyafa mata, sai ta zama gari. Ƙarfin addu'ar manzan Allah. Ta biyu kuma da aka same ta shine wanda kisa da shi manzan yake bayarwa a ahzabin nan ko wanda manzan Allah suna yi shi da su Salman al-Farisi, ya ce ma ka hauka je ka kira mana manzan Allah ya rami da wannan fam, a rufe ramin a sake gaba ko a da baya a sake haka, gashi dai mun yi nisa. Manzan Allah sallallahu ya shigo ramin da kansa, ya karɓi shi wannan dindirusun, ya bugi wannan fa. Suka ce suka ga haske, ya kabbara ya ce Allahu akbar, suka kabbara da shi Allahu akbar, ya sara ya sake ce Allahu akbar, suka ce Allahu akbar, ya sake sarawa, har manzo Allah yana sara ta uku ita ma ta diddige ta zama gari. Manzo Allah ya tashi, wato shi baya zuwa kan abu sai fa biya gagaru kowa, sai ya gagaru kowa an rasa wanda. Saboda aka kake da ana faɗar Umar, Ali da sadaukantakar su ya sunan shi wannan Saifullah al-Maslul, Khalid bin Walid da sauransu, dukkan kowa yana zamowa fakewa, dan fakewa ne a bayan manzon Allah idan zai haka sabon manzon Allah suka faɗa. Idan gumu ta yi gumutu, kowa sai ya dawo kusa da manzon Allah, nan yake fakewa sallallahu alaihi wasallam. To haka manzon Allah yake. Dan haka wannan lokacin aka kira shi, aka ce a kira shi a zo. To da ya zo aka buga har zai fita, suka ce ya Rasulullahi bi abi anta ummi, mun ga wani haske, awar aita, awar aita ha au kaga wannan hasken? Manzo Allah ya ce ƙwarai ko, ya ce mun gan shi. Sai ce da Allah ya buɗa min ta farko sai na ga katangun Sham, Allah ya yi mai alƙawari zai buɗe min su. Aka buga ta biyu sai na ga haske, sai Allah ya hasko min har Yaman. Allah ya ce al'umma ta ce za a mallaka wa al'umma ta Yaman. Na uku aka ce za a yan gabas ɗin nan gaba ki ɗaya tawa ce. Muna magana ka je mutumin da ba ma iya fita ko nan bayan gari, amma wai ce kamar yadda kai ne kana Kano an kawo maka hari kana ce Allah zai baka Amurka da Rasha da Ingila, kamar haka ne. In ba imani ba wanda zai yarda da kai. Yasa dole ka sara wa sahabban manzon Allah yadda da suka yi da shi, wanda suka yi ma ka ji abin da yake faɗa.
Sallallahu alaihi
Mu yanzu ba mu ko kashi ba ma iya fita bayan gari da fitsari, sai dai mu a cikin gidaje. Ka san da tsarin yadda gidaje suke, sai dai ka fito bayan gari, kuma ya ce wai mu ne za mu mallake. To haka aka yi. Kuma mu'jiza manzo Allah ya faɗa za a mallaka, amma ba shi zai mallaka ba. A wajen ya faɗa ya ce al'umma ta ya ce za ta mallaka. Kaga wani ita ma wata mu'jiza ce. To haka manzo Allah wata mu'jiza kuma da ta bara wasu su ma irin wasu ma daban, amma su ma nau'in su guda biyu. Na farko Wani daga sabon manzo Allah sai ya aika gidansa ya ce ka yunwa nake ji. Sai ya aika gida ya ce a kamun wani ɗan abu mana. Ana zuwa gidan sai yaro ya ce masa ai babu. Sai matarsa ta ɗauko dabino ya bi cikin tafin hannu ya ta bashi, ta ce kawo kai masa. Yana zuwa ya girma manzo Allah yadda manzo Allah da shi da nasa jama'a su ma suke nasa haka. Ya ce kai daga ina kake? Ce daga gidan wane nake, na je na taɓo na karɓo masa dabino. Ka karɓo? Ce eh wallahi wai yana jin yunwa ne, shine ya ce na je na karɓo masa. Ce mu gani ka nan. Sai manzo Allah ya karɓa, sai ce ka je ka kirawo shi. Ina tafiya ya kirawo shi, sai ce ya ku ahlan handa kowa ya zo a ci abinci. Manzo Allah sai ya zuba, ya ce sanda shi wanda ya kawo aikin gita da ya zuba ta a hannun manzon Allah, ce wallahi bata cika tafinsa ba. Ce annabi sai ya ce a kawo wani dan gwada haka aka shimfiɗa ya zuba, ce kowa ya ɗiba, aka yi ta ɗiba, ya ce kowa ya ɗiba zai tafi hannunsa kuma yana zuba. Haka yake haura ya koma raminsa cike da dabino, kowa sai da ya ci. Taksir da'ami bi hadaratihi kenan sallallahu alaihi wasallama. Again kuma kissa ita ma daga ta nana ga a cikin ma Riyadu Salihin na wanka ta ko ita ce wadda ita kuma kissar ta ma ta zo da launi kala kala, wadda manzo Allah ita kuma da shi kuma ɗaya daga cikin sahabbai na ga Jabiru ne ko ya ce ya tura gidansa ya ce a ɗan yi masa abinci, aka yi abinci, aka yi ɗan yi, ina da wata ƴar ƙanƙanuwar akuya aka yanka ta irin wanda ma bata isa a yanka ba mai shan nono, ce a yanke ta, aka yanke ta, aka yi abinci, aka yi miya. Ka kuma ya ce za Rasulullahi ka zo mu je a ɗan ci abinci. Ce shi kaɗai yake so ya zo ya ci, in ma ya matsa to ya ɗaya mutum ɗaya biyu. Ce ya Rasulullahi ai ɗan abinci ne na shida, zo mu je a ci abinci. Sai ce ya aka ce ai ɗan tafin bai fi tafin hannu ba, aka ɗan yi min gurasa da shi, aka kwaɓa za a yi gurasa sai ka ƙarasa ma kan ƙarasa an gama. Ce amma dai nama da miya tana nan akan wuta ma ta kusa. Sai ce to i sauri ka tafi, kar a sauke wannan naman daga kan wuta sai na zo, kar a yi gurasar nan sai na zo. Sai ce ya jama'ar kan da kowa ya taho, Jabir ya shirya mana abinci. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ya faɗa kan da sira masu tarihi suka kawo. Ta annabi ya ce Allah ya albarka ga abincin ka, shikenan an gama an wuce wajen. To shine ya tafi, yana zuwa ita ma matarsa tana ba da labari, ta ce da ta gan shi a gaba ta hango mutane ana ta tahowa ana ta tahowa, sai ta hau shi da faɗa, kai da aka ce abincin mutum biyu kana ce wallahi ba ni ba ne, manzon Allah ne ce ce kai ki sauke kuma kai ki. Sai ya zo inda Rasulullah ya zo, kowa ya tsaya ya shiga daga gidan ya kalli kullun ya ce Allah ya albarka. Shikenan annabi ya yaga, yana yaga da hannun shi mai albarka, yana sawa cikin tanderin, a ce a rufe, in an rufe in ta gama cika wannan tanderin sai a ci sako a sako a sako, sai ina abincin ya kawo daru sai a zuba miya, manzo Allah ya zuba miya da hannunsa mai albarka, sai ce mutum goma, mutum goma, mutum goma, mutum goma, mutum goma, sai da dubu da wajen 500 suka ci abincin nan, kowa sai da ya ci. Dan mutum 1,500 da suke aiki a Khandaq, kowa sai da ya ci abincin manzon Allah a gidan Jabiru. Aka gama ya ce da na kalli kwanan, a wai sanda annabi ya ɗiba ne kullun ya fi yawa, ko kuma kan a fara ne kullun ya fi yawa, na ma kasa ganiya, sai da shatin hannun manzon Allah nake gani, irin yadda ka san kana shan kulli ga alamun hannu ce, wannan kawai kake iya ganewa. Kuma kullun yana kuma wannan ita wannan wa inna burmatana, wannan kwanan abincin namu tana ƙara tafasa kamar ba a ma ɗiba ba, haka take, sai da manzon Allah ya kau da kanta. To haka kuma sirri ne wannan, Allah yana gadawa magana halifa da muke da in halifan halifa ya kai wallahi ana bashi wannan. Kuma mun gani an ba mu labari, Malam Atiku yana da wannan, in dai ya zo ya tsaya a ƙofar kicin ana dafa abinci, to wallahi in dai bai tafi ba sai an ba kowa, in dai bai bar wajen ba sai kowa an gama bashi sannan ne bari sannan abincin ya ƙare. To wannan abu ne da manyan bayin Allah duk inda ka zaga a ko'ina a duniya suna yin sa. Sirri ne, hilafa ce ta manzon Allah, Allah ya baka shi kenan, sirri ne nashi. Wa man nala sirral Mustafa kuma aksar sumta, ba za ka sai da aiki aikace sallallahu alaihi wa sallama. To haka ne, to da aka yi wannan ita ma haka aka yi. A wata kissan ma ya zo labarin manzo Allah cewa ya dir kashin nan da aka ci a tattara shi waje guda kada a kakkarya shi.
Aka haɗo, aka haɗo, aka haɗo masa, aka tattara masa kamar yadda jakan nan take ajiye. Sai manzo Allah ya haka akanta, ya ɗora hannunsa guda biyu. Suka ce yana magana, yan muna faɗa wani abu musamman yake faɗa ba. Ce da ya gama ya ɗaga hannunsa, sai ga wannan dabbar tamu da aka yanka ta, Allah ya dawo da ita har tana karkaɗa kunnuwanta da albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya kamata ka gaya wa mutane akan manzon Allah, su ƙara san su san waye shi, su san matsayinsa a wajen Allah. Wallahi tallahi a girmama shi. Kai wallahi labari ko na ƙarya ne ya girmama manzon Allah, gaya wa mutane shi, domin manzon Allah ya wuce wannan abun ma. Akwai masu cewa ai ba sai ka ƙarya ta girmama manzon Allah ba. Eh, ba a son kai ƙarya, amma wai dan an ce labari ne bai inganta ko kaza ba, in dai ba ta to in shin annabi yana gaba da wannan ko kuwa? A process na tarbiyya ka gaya wa mutane abin da zai nuna masa kai annabi mai girma ne, shi ake buƙata. Daga baya in karatu a wannan kisan bata inganta ba, amma annabi ai gaba yake ma da wannan. Na sha ba mu labari, na sha ba mu misali. Bahaushe in zai wa ƴaƴansa tarbiyya cewa yake cewa yanzu misali idan mace tana yawan fitowa daga gidan miji, da muna sai tana tabarrumi, tana lalata, ta ƙi zama, ta ƙi girki, ai ta faɗa da ita. Mai bahaushe yake cewa ke wance haka mata zaki ce zaki kai garan na na Fadima. Oh, akwai wata gara, wace gara na na Fadima za a yi mata? Ai babu ita. Amma ɗariƙa ce ta tarbiyyar ruhi, ta tarbiyyar ruhi aka ɗora mutane a kanta, saboda a nuna musu cewa Fadima alaiha salam ta yi haƙuri a gidan mijinta da wahalhalu da ta sha, don haka za a saka mata. Sai aka to a ɗan ƙirƙiri wani ramzi da zai nuna girmanta. Ce in ba an ko Hausa za ku shirya mata gara ko a shirya mata, amma dai babu wannan a musulunci. Amma kuma kaga ya amfani. Hassan da Husaini da muna yara ai ba a dukansu, sai a ce za su yi maka ofi, babu wani ofi. Amma me saboda girman waɗancan Hassan da Husainin ake yi, ko saboda girman su ake yi. Da sharifai waɗanda suke ba su da karama, ka san karama ce take sa mutum, sharifai suna da karama ƙonewa wuta, amma ba kowanne ne ke da ita ba. To amma duk mun muna yara mun yi imanin wuta ba za ta ƙona su ba, saboda girman, a nuna mana girman jinin manzon Allah da kuma duk abin da ya ta'allaka da shi. Wannan ita ce tarbiyya. Amma yanzu an zo an fito da wasu sababbin abubuwan da wai sai an sassaƙe maka wannan. To manzon Allah sallallahu alaihi irin wannan labaran ka ɗauko kana karantawa irin su da yawa zaka tarar da su, kuma wasu ma suna nan a cikin sahihu aka rawaito su, ba wai labarai ne in labarin da ake ciro wannan kazaman maganganun su ma akwai su a nan ake ciro su. In kana cewa a ai a Buhari ne ko Muslim, to waɗannan labaran da ake cewa ana jika rigar annaba a sha ba a Muslim suke ba, a warke sahabban manzon Allah suke aika da ita gidan Sayyidatina Asma'u ya shahara da an yi rashin lafiya sai a aika ku je gidan Asma'u, in ba za ta ba da rigar ma sai a cika kwano kwano da ruwa ce da Allah ta dan tsoma mana rigar manzon Allah, sai a tsoma a ciki, in ta ji aka karkada ko ai musu da aka ba mutum sai ya miƙe daga duk ba gashi nan an Musulun da waye, me yasa ba ku karanta mutane wannan da wani girman manzon Allah? Mu su aka tarbiyyanci, kuma haka ake so a tarbiyyanci mutane akai. To manzon Allah sallallahu alaihi haka yayi a Gazwatul Ahzabi, aka yi wannan abubuwan suka zo suka tabbata, sannan kuma ya ba da labarukan kaza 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 abubuwa da su faru. To wannan kuma daga ƙarshe iska da ta zo ta kori wannan, ta kori mutane, ita ma kafin ta dama kuma an yi wancan kisan Nu'aymu dan Mas'ud al-Ashja'i ko, wanda kafin su ne dama kuma akwai asasi, sannan kuma akwai abin da zai zo ya rushe abu gaba ɗaya. Shi Nu'aymu dan Mas'ud shi ya fara zuwa wajen Gadafanu, ya je wajen Qurayshawa, ya je wajen Yahudu, ya gaggaya musu magana. Yana da alaka da Qurayshawa, yana alaka da Gadafanu, yana da alaka da Yahudawa. Ya je wajen Yahudawa ya ce ku ba ku da hankali, ba ku da hankali, me ya faru? Kai ce kun san ne abokin ku ne, shi ya musulunta ba su sani ba, kuma zan gaya muku gaskiya, amma ya sun san ya musulunta, ai sun san akwai munafukai, sai zata irin su ne. Sai yan sai ce ba ku da hankali, ku ba a Madina kuke ba? Yace a Madina muke. To idan waɗannan mutanen Qurayshawa daga Dafanu suka kasa nasara da Muhammadu, suka tattala suka gudu suka baku da shi, ya za ku yi da shi? Kun san da ya fi ƙarfin ku wallahi kuwa. To ya za a yi? Kar ku janye daga yaƙi, ba yaƙi za ku janye da shi ba.
Amma kan a fara yaƙin, ku tura musu ku ce kuna neman a baku jingina, saboda kada su gudu su ban mu, kada ku gudu ku ban mu. In kuka ji wutar yaƙi ta buga ku, ku ɗauko wasu manya-manyan shugabannin ku su zama suna cikin unguwanmu a Madina, ta yadda ba za ku gudu ba ku bar su. In kuka yi haka to kuna da abin riƙe a hannu, ba za su gudu ba har ƙarshe. Kai wallahi ka zo da bayani, ka zo da gaskiya, ka zo da gaskiya, haka za a yi, shikenan za mu aika. Sai sauri ya fita kuma sai koma wajen Ƙurayshawan da Gaɗafani, ya ce to na ina wajen Gaɗafani shekaran jiya jiyan nan ko shekaran jiya, ina jin suna mitin, sun tsorata, kun ja kwanaki kun kasa haurowa Madina, kuma kuna shirin kamar kuna nema ku miƙa su, ko kuma in kuka gudu suna tsoron ko abu da zai same su. Don haka sai suka aika wa Muhammadu cewa ya yi haƙuri, sun fita daga alkawarin da suka yi masa, wannan fitar da suka yi su ma yanzu sun haƙura, amma me yake so? Muhammadu ya ce musu abin da yake so shine ku aika ta yaudara ku karɓo manyan shugabannin su kama su ya sassare kansu, in ya kai haka zai huce. Haka za ku ce na gaya muku nan da kwana 2 za su aiko muku. Shikenan sai ya fice ba su, ya je ga Dufani ya gaya musu haka, ya je Quraishi Hawazina duk ya gaya musu haka. Ok, suka yi jira, ana jira kai ga 'yan aikin su nan. To mu mun ji kwana 2 kun kasa ruwa Madina, abubuwa sun cakale, abin da muke so ku ba mu mutane shugabannin ku mu riƙe hannun mu a matsayin jingina. Suka ce to a ransu kaga abin da Na'im ya faɗa gaskiya ne, wato so suke su karɓe shugabannin su kai Muhammad ya sare kansu ya yafe musu. To ku je za mu yi shawara. Ina yin shawara suka ce da ƙarshe suka gaba suka ce ba za mu bayar ba, in za ku fito a yaƙi ku fito a yaƙi, in ba za ku fito ba kowa ya kama gabansa. Suka ce to kun ji abin da yake Nu'aym ya faɗa mana gaskiya ne, wato so suke da sarar sun ji ba nasara su gudu su ba mu da Muhammadu. To sai khilafi ya shiga tsakaninsu, shikenan sai kowa ya fara jin tsoron kowa. To shine kuma ana wannan ne kuma Allah ya aiko iska, tukunya ba za ka iya ajiyewa ba sai iska ta zo fum, gidajen da kuke kwanciya, iska ta zo ta ga sanyi. Kasan sahara idan ta yi sanyi to kamar kankara take, in kuma zafi ya zafi ta kuma kamar rana kamar wuta haka take. To shine ana wannan da kuma kafin wannan din manzo Allah sallama ya aika wa su Gaɗafanu, ya ce ku zo mu sulhu, irin da yadda ake ɗin nan yanzu, ku zo mu sulhu, ya za a yi mufawada a tattauna. Ce abin da kuke so ku tafi. Annabi shi ma ya fara dabarar da yana zai raba kansu, sai aika musu ya ce ku zo zan ba ku kaso 1/3 na duk dabinan da yake Madina na bishiyu da waye ku naku ne, amma sharaɗin shine ku tafi. An fara wannan tattauna sai ya kirawo manya-manyan Sa'ad dan Mu'azu, Sa'ad dan Ubadata da masauran 'yan Madina, ce ku Madina garin ku ce, amma kun ji shawarar da nake nema a yi. Suka ce ya Rasulullahi, idan lamarin Allah ne ya zo ya ce ai haka, mu kasan babu da ja, yi zami kawai, amma idan dabara ka ce ka gaya mana za mu iya ba da shawara. Sai ce a'a ba lamarin Allah, dabara ce, saboda ni na ga cewa garinku ne, mutanen nan ne ma suke su karya ku, su lalata ƙasar nan, su waye su mallake ku. Sai Rasulullahi ka rabu da sun dai dan wannan ne, tarar muke da su a jahiliya, muna kafirci, muna bauta gumaka, kuma Allah ya ganar da mu gaskiya muka san imani, yanzu mun samu kashafi, kuma me muke buƙata? Sai tun a da ba su taɓa ɗaukar dabino ko ƙwalli ɗaya a hannun mu, wallahi sai sun siya. Don haka yanzu ma ba su isa ba, ka ban mu tsakaninmu da su, tsakaninmu da su kawai takobi ne, har Allah ya hukunta abin da ke tsakaninmu. Shine sai suka ce, sai Allah ya ce lakum zalika, abin da kuke so shi kenan yayi. To haka aka yi manzo Allah, sai suka ina takarda, an da an rubuta takarda za a aika, ina takarda aka gaba, suka goge takarda suka yaga ta, suka ce rabu da su ya Rasulullah. Shikenan magana ta wuce. Sai kuma to wannan abin da su ma suka yi, kaga Allah annabi yayi, sahabbai kowa ya nuna yana tare da Allah. Sai Allah ce to ni kuma ga aiki na. Sai ya turo Nu'aym dan Mas'ud yayi wannan abun, sannan ya turo iska da rundunarsa suka girgiza ƙasa. Shine har ya tura wane ne a kissar wanda ya tafi, wanda Allah ya ce ka tafi ka je ka Uzaifa, iskan nan tana ta ban kadiya da su, waye zai je ya gano min abin da suke ciki? Kowa ya shiru ana tsoro, kowa ya shiru. Waye ya iya can sai Uzaifa ya tashi, ya Rasulullahi zan je, zan je. Sai ya ce to zo ka tafi. Ana kowa yana haka fa da mayafinsa, Wanda Allah ya ce Allah ya albarka gabansa, Allah ya albarka bayansa, ka albarka damansa, ka albarka hagunsa, ka albarka samansa, ka albarka ƙasa, ka kare shi da kona. Eh, je mai na wannan na gefe shi majana ce ya shiga da bai ina dan jazaba. Shine ya tafi ce ina tafiya kamar ina tafiya. Ka san ban daki in ka shiga aka yi wanka, musamman da ruwa ko ba da ruwan zafi ba, idan za ka rufe ban daki a ina shiga a yi wanka, tun ka shiga shi zum za ka ji shi, musamman lokacin zafi. Ita sai na tafi kamar ina tafiya a cikin ban daki. Ce har ya je ya dawo ya shiga, ice na shiga cikinsu na ga suna ta yawo, iska tana ta wannan da su. Allahu akbar. Wahdahu la sharika lah. Wahdahu la sharika lah. Alayhi salatu wassalam. Wahdahu la sharika lah. La ilaha illallah la sharika lah. عليه صلوات الباري صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Allahu akbar. Allahu akbar. Inna Muhammadu Rasulullah. Ita na shiga cikinsu na zaga, na ga yadda iska take fatali da kayansu, kowa ya rasa ma yadda zai haɗa. Har wani yana ci, Abu Sufyan yana cewa kowa ya san na hannunsa na damansa ya riƙe kada baƙo ya shigo. To ne kama hannu ya ce kai wane ne? Ya ce ai ni ne wane ne, faɗi wani suna ya ce to shi kenan, bai ma gane tsabar ruɗi ya ma bai ma san waye shi ba. To shine yana yin wannan dare yana yi ya samu ya sulluɓo ya dawo. Ice ina tafiya dai jikina ina gumi kamar ina cikin banɗaki tare da sannan sanyin na sahara. Ice yana dawo ya shigo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya aka yi? Ice kaji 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 kaji. Ina tsaye Abu Sufyan ma ya miƙe ya ce kai kowa ya kama gabansa, ta mu tafi iska kar ta hallaka mu. Ice da ya hau kan abin hawansa ya miƙe, ice wallahi bai kwance ƙasar raƙumi kan kai ya tafi sai a ɗaure wannan ƙabarsa guda ɗaya haka ta gaba. Ice bai kwance wannan ɗaurin na ƙabar raƙuma sai da ya miƙe raƙumin sannan ya zuro hannu ya kwance ma, saboda tsabar sauri kada ma ya jinkiri. Ce kowa ya ce na ga sun fara tattara kayan su ne ma na samu na sulluɓo na fito. Manzon Allah ya ce alhamdulillah Allahu akbar, musulmi suka yi kabbara Allahu akbar. Yace ina gama ba da wannan labarin sai kuma sanyi jikina kamar ana kaɗan ganji. To ka gama aiki, an baka aron mota ne mai AC wanda zaka ji ka je kuma ka kai saƙon manzon Allah ka dawo, dole ka fito daga cikinta. Eh shine ice da manzon Allah ya ga wato kai la ilaha illallah subhanallah subhanallah, daɗi kan daɗi kenan. Shine ya ce da ya ga annabi yana ya ce yana bacci, yana jin sanyi, ya ce matso, ya miƙe kafarsa haka, ya ce ya ɗora tafin kafafuwansa a ciki na, sai na ji wani ɗimi, sai na ji wani ɗimi, ce sai bacci ya ɗauke ne ta bacci har asuba ta yar manzo Allah ya dake shi ce ya Roman tashi mai bacci. Eh wanda bai ce ya shiga aljanna, to wani aya wace irin aljanna gaba da aljanna ne manzon Allah dan ya sa maka masa an gama, eh an gama downloading komai komai an gama ma downloading din shi. Wala wala la alƙali muryarsa ce wannan. Ya shiga aljanna, ya ba aljanna wannan. Rage aljanna jannatul ma'arif ce. Subhanallah. Wannan jin daɗi na sahabban manzon Allah da wahala da suka sha, to dole a cire musu hula. Dole a cire, wallahi zaɓin Allah ne. Ba wanda Allah zai zaɓa ya ɗora masa wannan saƙon kuma ya ɗauka sai wanda Allah ya zaɓa. Kuma ba wanda Allah zai ba shi dama ya ga manzon Allah yana imani da shi ya taɓe in dai da imani. Wallahi ganin manzon Allah ƙarshe ne. Na sha faɗa mana a karatunmu na Jawahirul Ma'ani, me ake nufi da alfatahul akbaru? Ganin manzon Allah ne. Kuma wallahi akwai mutanen da ake ce musu alfatahul akbaru, kiftawar ido ake nuna musu manzon Allah shikenan sun gama, shine Fathul akbarun su. Kiftawar ido in ka ga manzon Allah shikenan, saboda wannan ganin shine an gama buɗe komai.
Saboda haka wanda ya ga manzon Allah ya shekaru ya yaƙi da shi jamban ila jambin, hatta fatar ka ta taɓa fatar manzon Allah, ai an gama, ai an gama samun arziki. Ba wanda zai iya riskarka a wannan, ba wanda zai iya riskarka. Har mutanen da wato saboda neman albarka annan mutanen nan har wata dabara suke, ya Rasulullahi, kamar wanda ya ce ya Rasulullahi, ana yaƙin nan ko ce ya Rasulullahi auja'tani ya Rasulullahi. Manzo Allah ne zo wuciya ta gefensa da irin gezar abinsa, ya Rasulullahi auja'tani ya Rasulullahi, ka buge ni fa, na ji zafi, ka buge ni ya Rasulullahi. Ce a me har sabai suke kansa, ce a ku ƙyale shi, annabi ya san dama me yake ne, ya san me masa kawai. Auja'tani ya ce me kake so? Yace so kake ni kawai a bani na rama. Aka bashi. Manzo Allah sallama ya buɗe mai bayan sa ne albarka, ya buɗe masa, ya ce ga hatimin annabtan nan. Yace sai na jefar da bulala, sai na rungume na ina sumbantar sa. Eh, ai da ba ramu, ai dabarar ya ga jikin manzon.